KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV. Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
Cikin wannan sura, wato muna Suratul Tauba idan ba ku mance ba. A yau Alhamis, wato sha abin huɗu, yau Alhamis 4, muna 4 ga wata, wato watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445 daidai. Muna Suratul Tauba, aya ta 17. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Wa bayan Allah ya yi bara'a wal ilami kuma ya ba da sanarwa, to lan yabqa uzurun lil muslimin, babu wani uzuri da ya rage ga musulmi, Allah ya qatilu al mushrikina, wanda bai yaƙa mushrikai, wala ya taqawwa bi wal muslimuna bil qital, kuma ya zan musulmi ba za su yi ƙara ƙarfi da shi ba wajen yaƙi. Wa siyasati mawdu qiblati, alhali siyasa abin nan, alhali siyasa musulmi gaba ɗaya, siyasa shugabancin musulmi gaba ɗaya, alƙibla su fiye da gaidayin tana ga hannun wani su. Walaisa lil mushriki haqqu, mushriki ba ya da haƙi an ya'mura baitallahi, ya raya ɗaki Allah, al mustahiq, wanda ya cancanta, lil ibada, ga ibadar Allah wa da shi kadai. Fa qala, Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, ma kana lil mushrikina, kuma ba yiwuwa ga mushrikai, an ya'muru masajidallahi, su raya masallatayen Allah, bil jam'i, masajidallahi ai kullu masjidin, kowane masallaci. Amma wa quri'a bil ifradi, ga wata kira an karanta da ifradi, wato an ya'muru masjidallah, ai al masjid al haram, masallacin harami, bi dukhuliha, su shiga ciki, wal qu'ud fiha, su zanna ciki, wa khidmatiha, su yi hidima ciki. Ba shi yiwa ga mushrikai su raya masallacin Allah, shahidina ala anfusihim bil kufri, sun shaida ga kawunansu cewa su kahirai ne, bisujudi lil asnam, suna dukawa suna yin sujuda ga gumaka. Ulaika habitat a'maluhum, wadanga ayyukansu duk gaba ɗaya sun ɓaci, allati amiluha, wanda suka aikata, mina siqaya, na shayarwa, wa rifada, da liyafa, wa baqi amalin khairi, da sauran ayyukan alheri, da adam sharda, saboda abin da ke sa Allah ya karɓi ibada shine imani, to ba su da shi. Wa wal imanu sai shine imani na ƙwarai. Wa bin nari hum khaliduna, kuma an kaddara musu dawama har abada in sun shiga wuta. Inna ma ya'muru masajidallah.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقام الصلاة وآتى
Inna ma ya'muru masajid Allah, dama waɗanda ke raya masallatai Allah, man amana billahi, waɗanda suka yi imani da Allah. Dama masallatai Allah waɗanda ka raya su masu imani, waɗanda suka yi imani da Allah wal yawmil akhir, da ranar lahira. Sannan wa aqamu salata, sun ka tsaye da sallah, wa ata zakata, sun ka ba da zakka. Saboda shi da zaran ka ga mutum yana hidda zakka ga dukiya ta, to akwai imani cikin zuciya ta. Saboda dukiya abuna wanda ka shiga cikin zuciya, kuma kowa na son ta. Zuyyina lin nasi hubbu shahawati, Allah ya ƙawata ma mutane son dukiya, son abubuwan sha'awa ciki, wato har da abin nan zinari da azurfa. Saboda haka in ka ga mutum duk wanda ya kasan waɗanda yana ɗiba yadda zakka, to akwai sauran imani cikin zuciya ta. Walam yakhsha ahadan illa Allah, kuma bai ji tsoron kowa ba sai Allah. To wa'inda haka, fa ulaika wa asa ulaika, waɗanda ana fata su zamo an yakunu min al-muhtadin, su zan cikin shiryayyu. Alladhina yamshuna ala hudan min Allah, wa'inda ke tafiya bisa shari'a daga Allah. Wal maqsudu bil masajid huna, abin da ake nufi da masallatai a nan, wato ana nufi jami'u masajid a ƙarar ladi, dukkan masallatai sassanin ƙasa. Wato ba yiwuwa ga mushriki ya shiga kowane masallaci daga cikin masallatai Allah duka. Amma wa yajuzu, ya halitta, an yadkhula al-masjid kafirun, kafiri ya shiga masallaci bi izinin muslimin, da izinin musulmi. Idan kamar yanzu ana aiki masallaci, amma wanda ya iya aikin nan kahiri na, to idan musulmi ya ba shi izini yana iya shigowa kuma ya yi aikin. Fi amalin la budda min, ga aikin da babu makawa sai an yi shi. Wa ta'miru, ya an ce raya masallaci, yakunu bina wal bina'i, yana kasancewa da kamar misalin gina, wa tazayyuni, da yin kawa, bil furshi, da tabarmi, wa siraji, da sa hitila, wa bil ibada, da ibada, wa tarki hadisin duniya fiha, da barin hira duniya ciki. Saboda wayanda ka zannawa masallaci misali, sai su zanna suna hira, ko da hira gona ta suka yi, a wane abin ga gonarka ta yi kyau, ko san noma halal na, to ko irin ta ne a zanna masallaci a yi shi ba ya halitta. To balle irin hira da kuka yanzu ta zannawa, ku yi ta ɓacin mutane, ku yi ta ɓacin mutane, ko ji takaici sai ya to ya samu wuri ya zanna, yana tafi ɗan mai kama mai, ai ta ɓacin mutane. To wannan hirar kowane wuri ba ta halitta ba ita. Summa iltafata lil kuffari mukhatiban, sannan waiwaya ga kafirai yana mai magana da su. Fa qala: aja'altum siqayatal hajji.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر، كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله، لا يستوون عند الله، والله لا يهدي القوم الظالمين.
To, aja'altum siqayatal hajji, yanzu kun sanya shayar da alhazai, wa imaratal masjidil harami, da raya masallacin harami, alladhina ya'maluna, wa'annan da ke aikata ta, ma'a shirki, tare da shirka, kun sanya su su zama daidai kaman amana billahi, kamar wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa jahada fi sabilillah, ya yi jihadi saboda Allah, wato ba su zama daidai. An ce dalilin wannan, wato Abdullahi bin Abbas ya ce, a kala Abbasu, Abbas ya ce, hina usira yawma Badar, wanda aka je yaƙin Badar sai aka kama shi matsayin bawa, shi Abbas, baban Abdullahi bin Abbas. Sai ya ce wa musulmi, in kuntum sabaktumuna, idan kun kasance kun gabace mu, bil islami, kun rige mu musulunta, wal hijira, da hijira, wal jihadi, da jihadi, to laqad kunna na'muru masjidal haram, lalle mun kasance mu ke raya masallacin haram, Wa nasqil hajija, muke ba alhazai ruwa in sun zo aiki. Wa nafukkul aniya, mu muke yanta bawa. To wannan magana, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan ayat: aja'altum siqayatal hajji, kun sanya sha'anin shayar da alhazai, wato ruwa a harami, ga wanda an mushriki, ya zama kamar amana billahi, kamar wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa jahada fi sabilillahi, jihadi saboda Allah. Summa ista'nafa, sannan ya fara jimla, wa qala la yastawuna, ba su zama daidai. Wato la yastawuna, ba su zama daidai inda Allah ya aure Allah. Wanda ya zama yana wa'annan ayyuka, wato ya tafi ya yi imani, bayan ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya yi jihadi fi sabilillah, to baya zama daidai da wanda bai yi su ba, kuma yana shayar da ɗakin Ka'aba, yana shayar da alhazai ruwa, ba su zama daidai fi alfadari, ga falala. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah bai shirya da mutane azzalumai, wato kafirai. Nazalat, aya ta sauka raddan ala man qala zalika, raddi ga wanda ya faɗi wannan, wa huwa al-Abbas aw ghayruhu, ko kuma wani sa. Alladhina amanu.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
To alladhina amanu, wa'annan da suka yi imani, wa jahadu fi sabilillah, sun kai, wa hajaru, sun kai hijira, don daga imani sai hijira. Sannan wa jahadu fi sabilillah, sun kai jihadi saboda Allah, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu. Kun gani, da wannan ba a cin masahabai har abada. Sahabban Annabi sun tsere ma kowa. Qur'ani ya ce wajahidhum bihi jihadan kabira, ka yaƙe su da Qur'ani yaƙi wanda a babba. Qur'ani ya ce yin jihadi da Alƙur'ani, a karantar da shi cikin aji, a rubuta wa jama'a su gane, a karantar da shi cikin masallaci, a karanta a fassara wa mutane su gane, Allah ya ce mai jihadin kabira. Amma inda sahabbai sun ka tsere, su idan sun zo jihadi karantarwa suke yi, jihadin babba kuma bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu. Da dukiyoyinsu suke yi da kawunansu. Kun gani, sabanin ku, kun kakkawa makarantun ne ko ina, ga sunan ba su da iyaka. Duk jihadi na, amma ba jihadin ƙwarai ba, ba fi sabilillahi ba ne, mai yawa fi sabilin nairati, saboda nairori aka yi. Duk wanda yaro ya ƙware, duk wanda yaro ya ƙware, duk wanda ya iya karatu, duk wanda yake da ƙoƙarin tahowa makaranta, idan lokacin ba da kuɗi ya yi, bai ba da kuɗi ba, da yake fi sabilin naira ta, ba fi sabilin lahi ba, sai a ce ya koma gida. Kun ga bambancin nasu aiki da namu aiki kenan. Nasu fi sabilillahi suke yi. Wani mutum ya zo ya same ni, ya ce, "Malam, kakka ji na yi wani abu, ka kira ni, ka yi hankuri." Wala ban yi hankuri ne. Na ce, "Mina na?" Ya ce, "Makaranta ga an ƙawata." Ya ce, "Makaranta ga daidai ni gina ta, kuma duk wata ya yi ba a samu kuɗin da za a biya malamai ba, ni ka biya. Ko malamin ga mota ta ta hawa na ɗauka na bashi, amma ba kyauta ba, amma dai na bashi yana hawa. Duk lalura ce tana bisa gare ni. Malam, na zo Birnin Kebbi, ko da koma na iske ɗaya na gida. Na tambaye su me yasa, suka ce wai ubanku bai biya kuɗi ba, an koro su da makaranta." Ya ce, "Na rance da Allah malam, ban iya hankurin wannan." Sai ya ce dai sallama malam, malam ya haifo. Ya ce, "Ba ni mota ta, ina makullin mota ta." Ya bashi, ya ansa. Kana ya jima malam, sai aka ce ya waɗi.
Jini ne ya buga ya waɗi, sai lahira, bai tashi ba sai lahira. Ya ce wallahi gara shi mutu don ban gama wani karanta ta ba. To ina amfani waɗannan abubuwa? Kuna ka yin su da ku da malamanku. Ina aka yi magana ku ce halan malamai ƙasa suka ci. Su malaman da sun ka koya muku karatu, ƙasa sun ka ci da sun ka koya muku karatu, ƙasa sun ka ci. Allah ya ce wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna da'ama, ba mu sanya su su zama wani jiki wanda ba su ci abinci ba. Magabata waɗanda sun kai karantawa, wani abincin da ya ci ɗaya rana, kai sai ka yi bakwai guda baka cinye shi ba, kuma makaranta ce ko ɗari ba a amsa. To ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tunatar da malamanku duk abin da ya kawo na kasu ga addini, ci da addini shine ya kawo na kasu ga addini. A da izala sattaka tahiya, kowa makaranta ce saboda Allah ya ka karanta mu wurin wa'azi ko ina saboda Allah aka zo, sai kun ga komi ya daidaita. Kun ka dawo kun ka ce wai kuma wai abinci za ku ci, can da kuna yi dan Allah mina na kuka ci ƙasa ta ko bai bandar beji ana kuka samuwa kuna dawa. To ku ji tsoron Allah, yara masu tasowa ko Allah su ga hanya, ko Allah su ga hanya. Shi yasa ga makarantun nan ana ta budawa, malaman da ka karantawa banda dai bai musu albarka, babu abin da aka yi. Allah ya gafarta mana. To su sahabbai suna karantarwa da dukiyoyinsu da kawunansu suke jihadi fi sabilillah. Allah ya ce to waɗanda ka yi saboda Allah, a'zamu darajatan inda Allah, darajar su ta da girma wurin Allah min gairi daga waninsu. Saboda haka duk inda zaka je, ko digiri nawa zaka yi ka taho, zaka iske wani wanda ko firamare bai ba, amma baka daraja ta wurin Allah, wurin mutane ma baka daraja ta. Kana zaune aka ce mata inda malam, kana zaune aka ce mata inda malam, ga ka zaune, domin huwa a'zamu darajatan minka inda Allah. Allah ya kare mu. Wa ulaika humul faizun, wa inna su ne masu samun babban rabo. Su wa'inda ka yi saboda Allah, babu shakka suna jihadi ƙarami da babba, amma bi amwalihim, dukiyoyinsu ma suke sawa, ba ma su ci sai an kawo musu dukiya ba, dukiyoyinsu ma suke sawa. Allah ya ce to waɗanda mutane, wa ulaika humul faizun, wa inna su ne masu samun babban rabo. Ay azahirun bil khair, wa'inda suke rabanta da alheri. Shi ne Allah ya ce a ba su bushara, yubashshiruhum rabbuhum.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Khalidin.
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Waɗanda waɗanda ka yi jihadi da dukiyarsu, dukiyarsu ma suka ɗiba. Ya jama'a, ku dibi inda an kai to mutum zai yi ƙoƙari har da abincin da zai ci ya rage don ya samu kuɗi ya hau mota ya tafi wa'azi wani gari. Yiwuwar yau idan ka ce wa malam, alaga wata malam, yana da walima rana wata yau nika son a yi mai walima, kai da malam garin ku guda, wai malam shi zai faɗa ma ko nawa za a bashi sannan ya tafi walima, shi zai faɗa ko nawa za a bashi. Idan ya dawo ba a bashi ba, alaga wata malam, ya walima, kai walima ko wasa, a wannan walima kala kala masawata gina ba bashi kuɗi ba. To duk irin waɗannan ya kamata ku gyara su, ya kamata ku gyara su, don ku kuna da laifi, ku masu saurare kuna da laifi. Ko ka cewa malam, malam, wanga aiki da kuka ina kaiwa babu kuɗi, malam, ina wanga aiki kaiwa babu kuɗi, sai ku yi zashi kwana biyu ya haɗe kuma ku da akwai ta ɓaci ne. To ya kamata a gyara waɗannan abubuwa. Su masu yi saboda Allah, Allah ya ce yubashshiruhum rabbuhum, Allah ubangijin su ya ne musu bishara bi rahmatin minhu, da rahama daga wuri ne, wa ridwanin, da kuma yarda daga wuri ne, wa jannatin, da kuma aljanna daga wuri ne, lahum fiha na'imun muqim, suna da ni'ima tabbatacciya ciki ne, cikin ta, fiha, cikin ta. Kun gani, ga bishara can an ce wa ulaika humul faizun. Na biyu, yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu. Na uku, wa ridwanin. Na huɗu, wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Yace dinin Allah, a tsarkake zukatansu ga addinin Allah, wa takhlisiha, a tsarkake ta min shawa'ijil qurba, daga duk wani cuɗanya na yan uwantaka, wal maslaha, da maslaha, wal lazza, da neman jin daɗi. Muddin ana son addini ya ci gaba, sai an ɗebe duk wata alaƙa ta jin daɗi an aje ta gehe. Wa imma hubbu li lazaiz, abin nan, lazaiz hayat, ko dai mutum ya zaɓi abu ɗaya, son jin daɗin rayuwa kawai, a aje shi gehe. Wa imma hubbullahi wa rasuli, ko kuma son Allah da manzo ne, wal jihadi fi sabilillah, da jihadi saboda Allah. Dole mutum ya ɗauki guda, ko ya zan dai ba mutumin kirki ba, nan duniya ne kawai, ko ya zan mutumin Allah kawai, amma dai dole a tsarkake ba a samu nasara. Fa qala ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم، لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayin Allah waɗanda sun kai imani na gaskiya, to la tattakhidhu aba'akum, kada ku riƙe babanninku masoya, wa ikhwanakum, kar ku riƙe yan uwanku masoya, in istahabbul kufra alal imani, in dai sun zaɓi kafirci akan imani. Mutum ko babanka na ya zaɓi abin da yi ne kafirci na, Allah ya ce kakka bi shi. Uwayenku kenan, yan uwanku, yannai da kannai, duk wanda ya zaɓi abin da kafirci, Allah ya ce la tattakhizuhum, kar ku riƙe su. In istahabbul kufra alal imani, inda sun zaɓi kafirci akan imani. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibance su cikin ku, fa ulaika hum zalimuna, wa anna su ne azzalumai. Duk wanda ya zaɓi kahirai ya so su ya bar muminai, wa'annan su ne azzalumai. Kun san Qur'ani ya ce wal kafiruna hum zalimun, kahirai su ne azzalumai. To da su da abokinsu da su da masoyansu duk azzalumai ne. Allah ya kare mu. Qul in kana aba'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها، وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله، أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله، فتربصوا حتى يأتي الله بأمره، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wato abin da ya sa kun ka ga muna yawaita magana akan a karantarwa da aka yi a ce sai an ba da kuɗi. Wato duk lalacin ga da ya samu yara da ta'addancin da suka yi, duk rashin makarantun ne, ba su yi karatu na ba. A da da ana karantarwa saboda Allah, Ba don kowa ba, babu wanga ta'addanci. Amma yanzu yaro ya zo makaranta, uba ne bai da kuɗi, uwa ta ba ta da kuɗi, an kore shi. To ina zai na? Zai je iske wasu tambadadi iri nai ya zanna tare da su. Kun ga wannan an samu illa. Amma dole da ana karantarwa saboda Allah, in yaro kowace makaranta ya taya saboda Allah ake yi, sai kun kaga babu ta'addanci cikin ƙasa, babu ta'addanci, babu sace-sace. Amma sai kaga yaro ɗan ƙarami, ɗan ƙarami, in ka ji ɓannar da ya yi, an ka ya faɗe ta da kai ne, sai ka yi mamaki. In ba da shi ya faɗi ba, ba ka yadda yana yi, saboda bai zuwa makaranta. Uwa ta ba ta da kuɗin makaranta, wani ma marayi na, wani ko tun da sai baba ne ya hita har yanzu ga da muke ba lasa ɗin da bai haɗa sayan masara ba. Wanga kaka ce ya kawo kuɗin makaranta, kuɗin da ba ko na imani ba, kuɗin da ba ko na imani ba, zuba su aka yi da yawa, kowa zuba ya kai wanda zai samu kuɗi ya sai mashin ɗan roba roba ya yi gida, ya samu mace irin ta ana zai ya aure. To wannan shi yasa kuka ga muna magana akan wannan. Ya kamata hukumomi da sarakuna su ma su shiga cikin irin wannan, a taimaka a riƙa karantarwa saboda Allah, domin lalacin da aka yi na 'yan mata da 'yan maza ya yi yawa saboda babu makaranta. Tunda makarantun nan kuɗi ya yi da su da babu da ɗai, tunda sai wanda da kuɗi. To waɗanda ba su da kuɗi sun yi yawa cikin ƙasa. Don kamar malamai ne, sai ka ce wani gari duka ka iske malamin su guda. To ko mai kuɗi wani gari sai ka ce duka ka iske mai kuɗi guda na. Masu kuɗi ba su da yawa, duk talakawa ne. Allah ya taimake mu. Wallahu ka ce musu, in kana aba'ukum, idan babanninku sun kasance, wa abna'ukum da ɗiyanku, wa ikhwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matayenku, wa ashiratukum da jama'aku, aqraba'ukum makusantanku, wa bi qira'atin ashiratikum, wato jama'o'inku, wa amwalun da dukiyoyi, iqtarabtumuha wanda kun ka sana'antota, ay iktasabtumuha kun ka sana'antota, wa tijaratun da wata sana'a, takhshawna kasadaha wanda kuka jin tsoron kasuwar ta ta mutu, adama na baki, wato kasuwar ta zan ba ta ja, wa masakin da gidaje, tardawnaha wanda kun ka gina na jin daɗi, kun yarda da zama ciki. To idan waɗanga abubuwa ahabba ilaikum su sun kai soyuwa gare ku, min Allah daga Allah, wa rasuli da manzonai, wa jihadin fi sabili da jihadi akan hanya tai. To in don wannan ne faqa'tum kun kai zaman ku li ajali don wanga dalili, kun kai zaman ku da hijira daga hijira, wal jihadi da jihadi, to fa tarabbasu ku jira, ai intaziru ku jira. Duk wanda ya bar aikin Allah don wata manufa ta duniya, Allah ya ce faɗa mai ya jira. Fatarabbasu ku jira hatta ya'ti Allah, har Allah ya zo bi amrihi da umarni ne. An Ibn Abbas radiyallahu anhu annahu fatahu Makka, ya ce Allah ya zo ya ba da nasara a ci Makka. Wa bi tahdidul lahum, cikin wannan akwai kyacewa gare su. Duk wanda wani abu na duniya ya hana mai ya bi Allah, ya hana mai ya yi aikin Allah, to ya jira hatta ya'ti Allah bi amri, har Allah ya zo da al'amari ne na halaka shi da kaskanta shi da walakanta shi. Wani babban malami, gwamnati tana hulɗa da shi, sai gwamnati ya wani abu, ni ce ya zo iske ni, ni ce alga wata malam, ku te ku yi magana ba, ku te ku yi magana mana. Ya ce wallahi malam, magana mu magana banza ta ga gwamnati. In kuna yin magana ku yi magana, ku dai aka san magana ku. Magana mu wallahi magana banza ta. Dan mi? Manawa ta duniya, manawa ka duniya. Ba haka ba ruwan Allah da kai wanda babu ruwanka da shi, wanda babu ruwanka da Allah, shi ma Allah babu ruwa ne da kai. Saboda haka ko takarda nawa kaka tarawa, suna na sai a wani, amma ba ka da daraja ga duk masu daraja ba su ganin darajarka. Saboda kun ga ya shiga kujera Hatta ya'ti Allah bi amri. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah bai shirye da mutane fasikai ga bukatunsu. Mutumin da ya kauce ma hanyar Allah da gangan, Allah bai shirya shi ga abin da ya kaso. Ko ya so ya samu abin da ya kaso, Allah bai shirya shi gare shi. Kullum hanyar wahala ya ka ƙyale shi da ita. Idza waqa ta'arudu, ai idza waqa ta'arudu, idan saɓani ya auku, bi anna maslahatan wahida, cewa maslaha guda min masalih addini, wato cikin masalolin addini, wa baina muhimmatid duniya, da tsakanin wasu abubuwa muhimmai na duniya, to wajaba tarjihu dini, ya zama wajibi a rinjaya da maslaha addini. Yayi kai malami ka dibi maslaharka, matarka biyu, ka dibi maslaharka, in baka tsaga kuɗi da yawa makarantarka ba, ba ka iya cishe su. To maslahar duniya ka diba, to diba maslahar addini ita ko. Yaran ga in an ka aza kuɗi gare su, wasu lalacewa za su yi don ba su da mai biyan kuɗin nan. To wajaba maslaha biyu ta uku, guda ta addini, guda taka da kai da matanka. To wajaba, ya wajaba tarjihu dini, a rinjayar da maslaha addini. Ka ɗauki kuɗin nan da ka aza, in ma an ka kawo maka marayi, ka ce uniform ɗinai da kuɗin fom ɗin da ka aza duk kai za ka biya, ka sai mai uniform. Lokacin da ya hito aji, yara sun ka hito da yayan kuɗin su suna shan iska, ka sa hannunka a aljihu, wanda ka ba ɗiyanka, ka ɗauko ka bashi, shi ma ya je ya sha iska. Ka rinjayar da maslaha addini. To in ka yi haka, Allah ya san manuwarka mai kyauta, ba duniya a manuwarka ba, to zai taimake ka. Saboda haka wajibi na ai wannan, domin kun ji ya ce wajaba, ya zama wajibi tarjihu dini, a rinjayar da maslaha addini, liyabqa addinu saliman, don addini ya zama lahiya lau. Yau ga rayuwa da ake cikinta, yaro gidansu ba a bashi abinci, kace tawo makaranta ta, kana ta koya mai karatu, in lokaci yayi ka sa hannu aljihu ka hito da kuɗi ka bashi ya ci abinci. Kullum haka nan, ko uwa ce ta ce kai dawo makarantar nan, sai ya dawo. Ko uwa ce ta ce kai dawo, sai ya dawo. To wannan shine matsala addini. Amma ya ce abin nan, wallazina yurajjihuna masalih ad-dunya, wa'annan da suke rinjayar da maslahar duniya, wato cewanen gidansu, ala dini, akan maslaha addini, fusaqu, wa'annan ko malamai ne ko masu kuɗi na, fusaqu, fasikai ne. Yukhafu alaihim aqibatul fisqi, ana ji musu tsoron su yi ƙarshe na fasikanci. Saboda haka duk wanda bai diba maslaha addini, ta duniya ɗaya gaba gare, ya ce fusaqun, fasikai ne. Kuma yukhafu alaihim, ana ji musu tsoron aqibatul fisqi, aqiba irin ta fasikanci. Wa hadha takalifun jama'i, wannan takalifi ne na jama'a, alal ummatil islamiyya, ga al'umma musulmai gaba ɗaya, jumlatan gaba ɗaya, wa ala afradiha tafsilan, kuma an ɗora shi ga guda gudanta akan bayani, ga sun dunkule su duka, kowa an ɗora mai, kowa ya dibi tashi maslaha. Ku ku taimaki malamai in kun ka samu abin taimakon su, kuma ku haɗa musu, ba kayan daɗi za su ci ba. In ka yi da zakka ka bai wa malami, ko ka ba da gudunmawa ga Ramadana, an ka ce ga masallaci, a ce masallaci a taimaki limamai, to a waɗa ma liman ba kayan daɗi an ka ce ya sayi ba, ba shaddodi an ka ce ya sayi ba, abinci zai sayi. Ana ba shi ya yi kasuwa, ya sawo gero, ya sawo masara, ya sawo dawa da shinkafa, ya kawo ya ajiye, ko babu ko 100 da ya rage, radda an ka samu kuɗin cin kayan daɗi sai a sa, radda ba a samu ba ce ɗebi masara nan gyara mana ita haka nan. Ai ko babu ko 100 an ka gyara masara, masara kai ko ba a gyara masara ba, ko ba a gyara ta ba, akuya ba ta yi ka iya cin masara.
Akuya ba ta yi kai cin masara ba, kama ya akuya ya cin masara, don kai kana ɗiba da hannunka, ka ɗiba inda ake yake ka tusuwa. Babu wanda ya akuya, babu wanda akuya ta yi ya cin masara da gero haka nan ba so yi ba. Duk cewa da kuka yi babu daɗi, babu daɗi, daɗin kun ka samu, daɗin kun ka samu, shi yasa kuka babu daɗi, babu daɗi. To in kun ka ba malamai taimako, ku haɗa musu nemi abinci. Abin da yasa kun ga mai gidanmu ya yi tarihi mai kyau wajen karantarwa ta yi da shirya da al'umma ta yi, in yi noma ya kai kaka, abincin shekara guda ya kaɗe bewa ya kai gida. Wannan abincin na iyali bai ba kowa shi kyauta, na iyali na. Raɗi ya samu wani abu sai a sa, sai a ci daɗi nan. Raɗi ba a samu daɗi ba, a ɗebo abin nan da a aje a gyara haka na aji. To kai ka ce wa ba kai haka nan, ka gane shi wai almajiri na, ka gane can wai almajiri na ya samu kuɗi 50,000, mu ya kashe su yau. 50,000 ya kashe su yau. Wani waje daddare an ka bayar zakka, da daddare ya tashi da ajin islamiyya, an ka bayar zakka, ya biyo wajen mai nama, ya sai nama soyayye soyayye, sannan kuma ya sai gasashe, kuma ya sai yan ciki, ƙunshi uku ya yi. Kuma ban sani ba, da nan inda na ganai kila in ya wuce wajen mai kaji ya yi, dole sai ya kashe kuɗin naira. Kuma sun ka kare mutanen gari a ita ɓaci makarantar da matansu. In jana'iza ta taso mu aka kira, in sallah ta mu a limamai. Amma ko haihuwa mata ka ta yi da kai ka kara da ɗan ragon da ka yi suna. To duk ina kuɗin nan da aka samu, ni kai da su? To ku riƙa tunatar da su in kun ka ba su gudunmawa, ku riƙa wara musu. In mutuncinsu ya tabbata, naku ya tabbata. In mutuncin malaman ku ya zube, mutuncin ku ya zube. Allah ya kare mu. Ba da zikirin tajarruji lillah, bayan ambace tsira ta komi saboda Allah, allazi bi tarfa rayatul islam, wanda da shi tutar musulunci take ɗaukaka, wa ya tazul muslimu, da shi musulmai suke girmama. To eh tare da sai ya gitta da sabatan wani faifai mina waƙi na abin da ke aukuwa, allazi ashahu al-muslimun, wannan musulmai suka rayu ciki ne wanda karibin tun wani lokaci ba da dadewa ba, yau ma Hunaini, ranar yaƙin Hunaini, hina gabala qulubul musulmi, lokacin da zukatan musulmi ta rabkana, lahazatin, dan lokaci kaɗan, anillahi, daga Allah, ma'khuzatun bil kathara, zukatansu ta riƙe abin nan yawa, fil adadi, suna wani ai yau muna da yawa, ko don yawa dole a ji tsoron mu, wal itadi, da tanadi. To sai Allah ya ba da nasara ga kansu, duk an ka walakanta su ranar. To Allah ya ba mu wannan labari li ya'lamul muslimuna, don musulmai su sani, anna thiqata billahi, dogaro ga Allah aka yi ne, dogaro ga Allah hiya iddatun nasari, ita ce tanadi na nasara. Ba wai ka ɗora tunani ni zan samu, ni zan samu, ai mu adda yawa, ai mu adda kaza, ai mu adda kaza. To ku bar wannan tunani. Wasu sun yi wannan tunani, Allah ya walakanta su. Allah ya ce walaqad nasarakum Allah.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا، فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Summa yatubu Allah.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء، والله غفور رحيم.
Allah ya ce laqad nasarakumullah, hakika Allah ya ba ku nasara, fi mawadin al-harbi, wuraren yaƙi, kasira da yawa, ka Badarin, kamar ranar yaƙin Badar da kun ka dogara ga Allah, wa Quraiza da hikakum, saboda tsananin abin da ya riske ku yana khaufi na tsoro. Summa wallaytum mudbirin, sannan kun ka jiwa kuna masu ba da baya, kuna ta kashin gudu, munazimi na kuna masu wacewa. Wa sabata nabiyu, annabi ya tabbata shi kadai sallallahu alaihi wasallam, ala bagalati na baida, bisa ga alfadari ne wanda a fari. Walaysa ma'ahu ghairu ammihi al-Abbas, babu kowa tare da shi banda ammi ne Abbas. Wa huwa akhizun bil lijami bagalati, Abbas yana riƙe da linzamin alfadarin annabi. Wa ibn ammi, da dan ammi ne kuma Abu Sufyan ibn Harisi ibn Abdul Muttalib. Shi Abu Sufyan shi na wanda na baku labari, wanda annabi ya ce shin wancan wani na mai yaƙin can? Abbas ya ce Abu Sufyan ne, na ce ka yahi mai, ka ce ba ka yahi mai, ka yi hankuri ka yahi mai, kaga saboda Allah ya ka yaƙin da. Annabi ya ajiye zuciya sannan ya ce to na yahi mai. Wal Abbas akhizun bil jamil bagala, Abbas yana riƙe da linzamin alfadari, wa Abu Sufyan bil kabiya, shi ko Abu Sufyan yana riƙe da siddinta. Summa anzala Allahu sakinata, summa anzala Allahu sakinatahu. Sannan daga ƙarshe al'amari yayi tsanani, musulmai sun sheka. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo al musulmi, annabi yana tsaye bisa alfadari yana kiran musulmi ila rija, yana haɗin su dawo, su ku dawo, ku dawo. Wa yaqulu ilayya ibadallah, bayan Allah ku zo gani nan, ilayya ku zo gani nan ya ku bayan Allah, ana rasulullah, ni ne manzon Allah wa. Wa yaqulu fi tilka hal, cikin wannan hali kayarai suna yawo suna ce an kashe shi, sai ya dora magana, ana nabiyyu la kadhib, ni ne annabi ba ƙarya, annabi Abdul Muttalib, ni ne dan gida Abdul Muttalib. Malam sabon nan duk ba su dawo ba, sai da Abbas ya tashi yana kira, wa kana rajulan sayyita, mutum na mai murya, ya ce fa qultu bi ala sauti, na faɗi da murya ta mai ɗaukaka, aina ashabu samura, ina mutanen nan sun kawo annabi mubaya ta Samura, ƙarƙashin wani icce, ina suke? Kala ya ce wa da na faɗi wannan, fa wallahi, ya ce fa wallahi laka anna adafatahum, wai wai wasu yi na sami'u sauti, sai da sun kaji muryata, adafatul bakari, kamar saniya ta wayo ala auladi haka ɗiyanta. Kusan saniya in ta ji kukan ɗanta da ƙarfi ta kowa ba ta ko tunanin komi. Ya ce wallahi da na ce ina asabu samara, ya ce haka kawai sun kawo saura dubu wannan da ka albari sun sheƙa, dubu wannan masu albari sun sheƙa. Ta kwanda sun ka dawo sun ka gane ashe ba da yawa aka alfahari ba, da Allah aka alfahari. Summa anzalallahu sakinatahu, sannan Allah ya saukar da natsuwa ta dumaninatahu ala rasuli, ga manzo ne, wa ala mu'minina, da mu'minai. Fa raddu, sai suka dawo ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa wajen annabi, lamma nadahum al-Abbas, lokacin da Abbas ya kira su, bi izini, da izinin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qatalu, suka yaki, wa anzalallahu junudan, yaki yayi tsanani, yayi kare musulmin da annan, sai Allah ya saukar da rundunoni na mala'iku, lam tarawha, ba ku iya ganin ta. Wa anzalallahu, Allah ya saukar da junudan, wasu abin rundunoni na Allah, lam tarawha, wa'anda ba ku ganin su.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء
To bayan Allah ya sauka da nutsuwa ta yi, ya sauka da rundunoni lam tarwa waɗanda ba ku gani na mala'iku, da tusabbita mu'minin, don ta tabbatar da mu'minai. Wa azaba Allahu alladhina kafaru, Allah ya yi azaba ga wanda suka kafirta, bil qatl, ya kashe wasu, wal asr, wasu an ka kame su matsayin bayi. Wa zalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. Summa yatubu Allahu min ba'di dhalik.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء، والله غفور رحيم.
Summa yatubu Allah, sannan Allah ya anshi tuba, min ba'di zalika, bayan wannan, ala man yasha'u, ga wanda ya ga dama, min daga cikin su, bil islam, sun ka musulunta. La anna galabatul islami, domin rinjaye da musulunci yayi, tajalibu alquluba ilayhi, tana jawo zukatan wasu zuwa gare shi. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma Allah mai rahama ne. Wa ya tajawazu anhum, saboda haka yayi yahi musu, wa yatafaddalu alaihim, yayi musu baiwa. Ruwaya, an ruwaito, anna nasan minhum ja'u, wasu mutane daga cikin sun dawo sun zo, wa baya'u rasulullahi alaihi islam, sun kawo manzon Allah mubaya akan musulunci. Wa radda ilaihim dararihim, ya mai suwa musu zuriya su wani sa'an da matayensu. Kun ga lokacin da sun ka dawo ga Allah, to duk abubuwan da kuka gani ana samu Najeriya, ga mu a ce mu a kashi 85 cikin 100 na mutanen Najeriya, wasu su kashi 10 na ma cikin 100, amma suna wai jayayya da mu ya an ka tobi da shugabanci. To duk abin da ka kawo irin wannan, ba wani abu na ka kawo irin wannan ba, sa son duniya cikin zukata. Ku tsarkake duniya ku, in kuma haɗa kan kuri guda ma za ku ci duniya. Idan kun yi daban-daban ko duniya ba ku ci, in kun yi daban-daban ko duniya ba ku ci. Allah ya taimake mu, shi mana jagora. Ya Allah ya gafurur rahim, ka taimaka mana. Allah ka gafarta mana, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoron ka da ibada ka da ikhlasi, kuma ka ba mu ikon kwana nan wurin. Nan za mu kwana insha Allah.